Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin sabon littafin mai suna A Ci Balbal, mallakar Aisha Abdullahi Yabo, marubuciyar Kuskuren Waye. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin abin da littafin yake ɗauke da shi. Bismillahirrahmanirrahim. A Ci Balbal, babi na farko. Gidan Aminu. Da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, gida ne mai ɗaki biyu, kowanne ɗaki falle ɗaya ne, sai ban ɗaki wanda ko rufi bai da shi. Da kicin irin na gargajiya, sai tsukakken tsakar gida. Naima tana zaune akan kujerar ta yana gulma, ta yi tagumi da duka hannayenta, tana sanye da riga da zani na atamfa, duk sun koɗe sun jeme don sun ji jiki. Ɗanta Nasir ɗan shekara 1 da watanni yana daga gefe ya yi kace-kace da kashi. Ya shigo gidan da sallama a bakinsa, babu annuri a fuskarsa, ya tsaya daga tsakar gidan yana kallon gida. Nan kwano, can tukunya, nan buta, ga gidan duk yayi datti. Ransa ne ya ƙara ɓaci, dama ya sani fin hakan ma zai iya samu a gida. Ya yi dogon tsaki, yaron yana ganin abbansa ya wangale baki yana dariya, ya nufi wajensa da rarrafe. Ya daka masa tsawa tare da yin baya, wanda tsawar na ya dawo da ita daga dogon tunanin da take. Cikin firgici ta miƙe tsaye, ya watsa mata harara tare da dan dogon tsaki yana faɗin, "Wannan ko tsohuwar kamun hauka ba za ta nuna miki ƙazanta ba." Ya wuce ta gefen ta ya shiga ɗakinsa. Bin bayansa ta yi da kallo cike da takaicinsa, mutum ba shi da aiki sai masifa. Ya fita yana masifa, ya dawo yana bala'i. Ta gyaɗa kanta cike da tausayin kanta da irin wannan bauɗaɗɗen miji nata. Ta juya da kallonta ga Nasir da yake ta kuka, ta harare shi tana faɗin, "Wallahi Nasir, ƙazantarka ta yi yawa, kashi kashi, ka cika kashi sai ka ce fara." Ta ɗibi ruwa ta je ta wanke masa tare da yi masa wanka, ta sa shi a baya ta goye. Sannan ta gyara wajen da ya ɓata, ta shiga kicin wanda duk ya yi baƙi, ko ina ƙura, ya yi datti sosai. Ta ɗauki kular da ta zuba abinci a ciki, ta fito ta nufi ɗakinsa, zuciyarta na ɗarɗar. Ta tsaya daga ƙofa ta yi sallama, yana jin ta yi banza da ita. Ta sake yin sallama, "Wai lafiya? Abinci na kawo maka. Na ce miki ina buƙata ne?" Ya yi maganar cikin masifa. Ta juya da abincin tana faɗin, "Ka yi wa kanka. Daga yanzu kuma idan na sake baka abinci, ka yi min fiye da haka." Yana jin ta bai sake cewa da ita komai ba. Ta kai abincin kicin ta ajiye, ta dawo ɗakinta ta zauna, ta kwanto Nasir da yake ta kuka ta bashi mama, yana fara sha sai bacci. Ta kwantar da shi akan katifa da duk ko ina tufafi ne, ɗakin sam babu gyara. Ta faɗa zancen zuci, me laifina? Shin dama haka aure yake? Ko dai ni ce dai ban yi sa'ar aure ba? Wannan tambayar ce take wa kanta a koyaushe, sai dai kuma ta kasa samun amsar tambayarta. Ta fito daga ɗakinta tana ɗaure da zane a ƙirjinta, kanta babu kallabi. Ga kitsonta duk ya tsufa, ko tsaga ba a gani. Ta samu yana shirin fita, har ya kai ƙofa, cikin sauri ta ɗaga murya ta ce, "Abban Nasir, fita za ka yi?" "Eh," ya ba ta amsa a taƙaice, ba tare da ya juyo ba. Tana tahowa wajensa tana faɗin, "Baka ba da kuɗin cefane ba." Ya tsaya daga bakin ƙofa tare da juyowa ya kalle ta, ya kawar da kansa gefe ya ce, "Ki duba a kan tagar ɗakina, na ajiye miki." Tana so sakanta ta ce, "To don Allah ka bani kuɗi, zan saya ankon Munira ƙawata. Abin da yake dole zan yi, ba wai abin da bai zama dole ba." Cikin jin haushi ta ce, "Matsalata da kai kenan, kana da su ba babu ba, amma bayarwa ya yi maka wahala." Ya juya zai fita ya ce, "Ina da su ɗin tabbas, bayarwan ne ba zan yi ba." Ta juya cike da jin haushi tana magana ƙasa-ƙasa. Mutum sai baƙin hali, akwai ba babu ba, amma baƙin taurin tsiya ba zai bar shi ya kyautata wa iyalinsa ba. Daɗin abin dai, a nan dai duniya za a bar su. Me kike faɗa? Tana turo baki ta ce, "Ni magana ka ji na yi?" Kwafa ya yi kafin daga bisani ya ce, "Wallahi ki dai iya bakinki.
Don kin san ba zan ɗauki rashin kunya ba, sai jikinki ya faɗa miki. Ta taɓe bakinta tare da shigewa ɗaki. Ya gyaɗa kansa yana ƙwafa ya fice daga cikin gida. Tana ji ya fita, ta fito ta je ta ɗauki kuɗin da ya bar mata, 200 ne. Yan sabida Allah, mai 200 za ta min yadda komai ya yi tsadan nan, na yi magana ya zama laifi. Allah ya kyauta. Gidan Abdulhadi. Da misalin ƙarfe 10 na dare, matsakaicin gida ne da aka ƙawata tsakar gidan da interlock, mai ɗauke da ɗakuna biyu, kowanne ciki da falo ne. An ƙawata su da tiles, sai fenti da ya kasance. Dukansu an ƙawata su da kayan alatu daidai rufin asiri. Ba za a ci gidan masu kuɗi ba, haka ba za a kira gidan da gidan talakawa ba. Masu rufin asiri dai. Sai kicin ƙarami ne, amma kuma an ƙawata shi da kayan kicin na zamani. Daga can gefe kuma banɗaki ne, sai da zabuwa da take tsakar gidan an rufe ta da murfi, ko ina na gidan tsaf sai ƙamshi yake. Nafisa ce ta fito daga kicin tana riƙe da faranti ɗauke da kuloli biyu. Sanye take cikin riga da siket na atamfa, koriyar atamfa ce mai ratsi da fari. Sun mata kyau sosai, kasancewar ta fara ta ƙawata fuskar ta kwalliya, sai kayan nata ya daɗa fitowa da ita. Ta shiga ɗaki ta ajiye akan babbar daddumar take shimfiɗa tsakiyar falon nata. Ta sake fita jim kaɗan ta ɗauko flask ɗin ruwan zafi da kofi biyu ta ajiye. Bayan ta gama haɗa kayan karin kumallo, ta shiga uwar ɗakinta, ta samu yana saka maɓallin rigarsa, ta ƙarasa gabansa, ta sa hannunta cikin nasa, suka kalli juna suka yi murmushi. Kin ga yadda kika daɗa kyau matata? Hannunta ta kai tana shafa sajen fuskar tasa ta ce, kamar mijina da koyaushe sirrin kyansa ke ƙara fita ba. Tana ƙarasa sanya masa maɓallin rigarsa, idanunsa akan fuskar ta ya ce, da wannan gajeren hancin nawa da wannan baƙin nawa kike faɗin mijinki kyakkyawa ne? Tana murmushi ta ƙarasa saka masa, ta kai fuskar ta daidai fuskarsa, suna shakar numfashin juna ta ce, kai ne kake ganin haka Mainur. Idanuna da zuciyata ba abin da suke gani bayan kyan fuska da surar mijina. Don haka ka sani duk duniya ban ga kyakkyawa mai kyakkyawar zuciya kamar ta mijina ba. Rungume ta yi ta sake shigewa jikinsa, ta kwantar da kanta a ƙirjinsa, ya kai bakinsa daidai kunnenta yana mai sanya murya ya ce, ina son ki matata, ina godiya ga Ubangiji da ya min ni'imar samun mace ta gari. Alhamdulillah. Za ta yi magana muryar inna ta karaɗe ɗakin. Kina ina? Kina baccin naki na asara ko? Da sauri Nafisa ta janye jikinta daga jikinsa, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Suka shiga kallon kallo tsakanin ita da Abdulhadi. Nafisa cikin rawar murya ta ce, Na'am inna. Kallonta yake cike da tausayi, lokaci ɗaya duk ta sauya, cikin tausasa murya ce, mu je falon. Kanta kawai ta gyaɗa, yana gaba tana biye da shi a bayanta. Ƙirs ya rage su yi karo da inna da take shirin shigowa uwar ɗakin. Ya yi baya da sauri, inna ta dakata daga bakin ƙofar. Oh, ashe kana nan baka fita ba. Sunkuyawa yayi cikin ladabi ya ce, barka da safiya inna, fatan kun tashi lafiya. Da ban tashi lafiya ba ka gani? Kowa ya fita nema, kai kana nan kana shiriritar banza baka fita kasuwa ba. Ki haƙuri inna, mun yi makarar tashi ne shi yasa. Nafisa ta sunkuya kamar yadda Abdul ya yi, kanta ƙasa ta ce, ina kwana inna, yana can kan gadon uwarki na bari. Munafuka, kin sa min yaro a ɗaki kina kanainayewa kamar tsohuwar kilaki. Nafisa ta sake yin ƙasa da kanta, idanunta sun ciko da ƙwalla. Inna ba laifinta ba, dalla can, yo dama ina zaka ce laifinta ne, tunda an jika an baka ka shanye. Ai na gode wa Allah ma da na tarar da kai, mu je falon. To inna, ya yi maganar jiki a sanye, don ya san maganar gizo dai ba ta wuce ƙoƙi. Dukan suka miƙe tsaye, so yake inna ta fara fita don ya samu ya yi magana da Nafisa. Kamar ta san me yake tunani ta harare shi, wuce mu je. Ta koma daga gefe, sai da suka shiga gaba ta bi bayansu. Tana zaune akan kujera, dukkansu suna zaune a ƙasan kafet a gabanta. Gyara zaman mayafinta tai, ta fara magana cikin cin magani, ina aka kwana da maganar zuwa asibiti? Cikin nuna fuskar tausayi da magiya ya ce, don Allah inna ki haƙuri.
Mu bar zancen zuwa asibitin nan, mu yi ta addu'a, komai lokaci ne, idan har da rabo kamar gobe ne sai ki ga an samu haihuwar nan. Kallonsa take sheƙeƙe tana faɗin, "Sannu sarkin iya tsara magana, har sai ka faɗa mini tauhidi, tunda ni ka san ban san Allah ba ko?" Yana gyaɗa kai ya ce, "Ba haka nake nufi ba inna, don Allah ki yi haƙuri." "To ba zan yi ba. Wallahi Allah ka ji na rantse ko, dole sai kun tafi asibitin nan. Idan kuma ka ƙi ji, to ba ka ƙi gani ba." "Shikenan inna, za mu je insha Allah." "Yaushe?" "Cikin satin nan insha Allah." "To gobe za ka je. Ba wai ɗaukar lokaci nake so a yi ba. Ba zai yiwu a ce aure shekara 3 da yinsa ba, amma ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Gara mu sani, idan juya ka auro mana mu san abin yi." Kallon Nafisa da take sa bayan hannunta tana share hawayen fuskarta, ya yi ɓoyayyar ajiyar zuciya kafin daga bisani ya juyar da kallonsa zuwa wajen inna cikin sanyin murya ya ce, "Inna, idan ko matsalar rashin haihuwar nan daga ɗanki ne fa?" "Tur, Allah ya tsari gatari da sara. Ai kai haihuwa ka gaje ta gaba da baya. Kafin kai sai da na haifi yara biyar sannan na same ka. Bayan ka kana da ƙanne har uku, ita fa, ita ɗaya ce tilo kamar tsoka ɗaya a cikin miya. Kafin ma a same ta sai da suka shekara 8 da aure. Aka same ta da ƙyar. Ubanta har auri saki ya dinga yi don ya samu haihuwa, amma da yake uwarta mai baƙin hali ce, haka take shiga ta fita, ta je wajen bokaye da malamai, ta hana matan haihuwa da hana su zaman aure don kar su samu haihuwa a fita fawa da gado idan tsoho ya mutu." Nafisa ta zuba inna idanu, zuciyarta na mata suya, aranta tana ji kamar ta mayarwa da inna magana, sai dai ina, rashin mutunci ba halinta ba ne. Tabbas yau da sai inna ta gane shayi ruwa ne, ba don darajar ɗanta ba, da watakil yau ta ara halin da bai zama nata ba ta shuka wa inna rashin mutunci. "Daina kallo na, ko ƙarya na faɗa ne?" Nafisa ta yi ƙasa da idanunta. "Bari ki ji, ko kuna tsafi da jaɓa, wallahi ɗana ya fi ƙarfinku. Tun yana ciki ya sha lahaula da li'ilafi." Ta miƙe tsaye ta ɗauki jakarta tana faɗin, "Ka da ji abin da na faɗa maka ko? Lallai ka je asibiti. Idan har aka tabbatar da zargina, dole cikin biyu kai ɗaya, ko ka sake ta ko ka ƙara aure. Ka ji na faɗa ma." Shiru ya yi bai ce da ita komai ba. Ta kama hanya za ta fita, Nafisa ta ce, "Ina bara a kawo miki abinci." Ta juyo a fusace tana faɗin, "Da yake kin ga na miki kama da kamun yunwa kamar tsohonki ba." A marairaice ta kalli Abdullahi, aka yi daidai da shi ma ya kallo ta yana girgiza mata kai alamar lallashi. "Ai fita za ka yi ko?" Da sauri ya janye idanunsa daga kan Nafisa yana kallon inna ya ce, "Eh, to taso mu je, idan ka ajiye ni sai ka wuce kasuwar." "To," ya faɗa a taƙaice tare da miƙewa tsaye ya nufi uwar ɗaki. "Ina kuma za ka je?" "Zan ɗauko mukullin mota ne." "To maza, ina jiran ka." Ta yi maganar tana mai zama akan kujerar da take daga bakin ƙofa. "Nafisa, Nafisa, Nafisa!" Da ta yi zaman dirshan da take kallon ƙofar shiga uwar ɗakin ya sake kiranta, ta miƙe a hankali tana kallon inna. Inna ta harare ta kamar idanunta za su zazzage ta ce, "Ina zaki?" Cikin rawar murya ta ce, "Dama na ji yana kirana ne." "To dawo ki zauna, ba inda zaki. Kai kuma kiran me kake yi mata ne? Na ce kiran me kake yi mata?" "Ban ga ke ɗin ba ne, shine nake so ta zo ta ɗauko mini." Ya yi maganar yana daga cikin ɗaki. "To ba za ta zo ba, idan za ka ɗauko ka ɗauko, ko kuma na zo na ɗauko ma." Yana fitowa ta harare shi tana faɗin, "Ni za ka nuna a duniyanci? Maza mu tafi." Haka ta sa shi gaba suka fice daga gidan ransa babu daɗi. Suna fita Nafisa ta kifa kanta jikin kujera ta fashe da kuka irin mai cin rai. Mai na yi wa inna ne ta tsane na haka? Shin haihuwa ba Allah ne yake bayar da ita ba? Me yasa inna ba za ta gane hakan ba? Ta daina ganin laifina akan abin da ni ko ita ba mu da ikon bawa kanmu. Ya Ubangiji, ka kawo mini mafita. Alfarmar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karin kumallon da bata yi ba kenan, kamar yadda Abdulhadi bai samu yayi ba kenan. Gidan Aminu, ɗakin Na'ima. Ta misalin ƙarfe 12:30 na dare sai juyi yake ko zai samu bacci ya ɗauke shi, amma ina, baccin ya ƙi zuwa.
Sai ma ƙaruwa da abin da yake ji yake masa. Bai da wani zaɓi da ya wuce ya je gare ta, haka ya taso ya biyo duhun dare ya shiga ɗakin nata. Ya kunna fitilar ɗakin ya haska ko'ina kamar yadda ya zata, haka ya samu ɗakin ko'ina datti da tsummo karan kayansu a yashi a ko'ina. Ji ya kamar ya juya ya fita, sai dai ina, irin yadda yake ji ɗin nan ba zai iya ba. Ƙarasawa ya wajen da take kwance, Nasir yana kwance daga gefe, dukkansu bacci suke. Hawaye kan katifar yana ɗosana jikinsa kan katifar, sai jinsa ya cikin lemar fitsari. Wani irin baƙin ciki ne ya turnuƙe zuciyarsa, ga wani irin wari da ɗakin ke yi ya haɗa da zanin fitsari ya ba da wani irin kalar wari marar daɗin shaƙa. Haka ya danne zuciyarsa ya kai hannunsa jikinta, ta buɗe idanunta a tsorace. Ganin shi ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya cikin muryar barci ta ce, "Dama kai ne kake abu kamar wani munafiki? Gaskiya kina da matsala Na'ima, ga ƙazanta, ga rashin iya tarairayar miji, ga rashin iya magana." Tashi ta ta zauna har jikin suna gogar na juna, ta yi wata doguwar hamma da sai da ya saurin kawar da kansa gefe tare da ɗauke numfashi. "Ni ban san me yasa ba, ko mene a wajen ka laifi ne, ko sona ne ka daina, shi yasa kake wulaƙanta ni da ƙoƙarin tozarta ni. Wa ma ya sani ko aure kake so ka ƙara, shi yasa ka bi ka sauya min." Ta ƙarasa maganar tana kallonsa. Sauka daga kan gadon yana kallonta cikin ƙyanƙyami ya ce, "Shine babban matsalar ki. Ki tsaya ki fahimci matsalar ki ki gyara. Sai dai kullum ki dinga banzan tunani da zargin da ba zai kawo miki mafita ba. Kalle ki dan Allah, zani ne a jikinki duk yayi datti. Ƙazanta ta sa kin fita daga hayyacinki." Yayi kwafa tare da ficewa daga ɗakin da sauri. Don wani irin tashin zuciya yake ji idan har ya ci gaba da shaƙar iskar ɗakin nan mara daɗin shaƙa, ba abin da zai hana shi hararwa. Yana fita ta fashe da kuka, ranta tana faɗin, "Dama tozarcin da ya shigo da shi kenan, ko me na zama ai laifinsa ne." Gidan Abdulhadi. Da misalin ƙarfe 3 na yamma, zaune yake a kan gado ya jingina bayansa da gado, Nafisa tana kwance a jikinsa kuka take sosai. Cikin damuwa ya ce, "Ya ke so na yi ne Nafisa? Tun dawowar mu daga asibiti kike kuka. Gaba ɗaya kin damula min lissafi. Kukan nan naki ba ƙaramin tayar min da hankali yake ba. Ki haƙuri ki kwantar da hankalinki." Ina murya inna suka jiyo da ya sa ya haɗiye sauran zancen nasa. Nafisa ta tashi daga jikinsa tana kallon sa tsorace. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tuna da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.